من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa mai dimbin alkhairi da albarka, da fatan 'yan uwa mun haɗu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Lamido Akko a garin Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya, a yau 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da shida kai, afwan, wanda ya dace da 7 ga watan March, watan uku, shekara ta 2025 a lissafin Turawa. Ga mu a wannan masallaci namu na gari, masallacin fada, babban masallaci, don isar da saƙo da nasiha kamar yadda duk shekara mun saba ana yi. Fatanmu Allah ya sa mana albarka wannan gari, Allah ya ƙara mana alkhairi, samarinmu matasa Allah ya daɗa shiryar mana da su, ya ɗora su akan hanya. Malam Usman Murshid ya yi gabatarwa. Makasudin gabatar da wannan muhadara ko wannan lakciya shine gata ne muke so mu yi wa 'yan uwanmu matasa samari, saboda daga cikin hanyoyi da ɗan adam zai iya rayuwa a duniya ya zauna lafiya tsakaninsa da mutanen da yake rayuwa da su, tsakaninsa da iyalinsa, 'ya'yansa da matansa, tsakaninsa da iyayensa, kai har ma tsakaninsa da mahaliccinsa, shine mutum ya samu wani abu da zai dogara da shi na sana'a da aiki. Idan na ce sana'a da aiki, ina so in nuna mana cewa neman na kai wani abu ne da shari'ar Musulunci fa ta zo da shi. Annabawa sun yi, zan buga mana misalai, zan kawo annabawan da su ma fa ba su zauna ba. Zai yi mutum ya rayu haka kawai, kana cikin cikin mahaifiyarka an ciyar da kai, an shayar da kai, an haife ka kana ƙarami har aka yaye ka, ana ta nuna maka ne fa ka zama ka dogara da kanka. Da zarar an yaye yaro, ba ana hana shi nono ba? Da aka hana shi nono, ana nufin ya sa hannunsa ya ci abinci da hannunsa. In bai saba cin kaza ba, ya saba ci. Duk wannan hannunka mai sanda ne. Tun ana baka a hannu, sai a waye gari an daina baka, wai ana nuna maka ka dogara da kanka. Daga nan sai a sa mutum a makaranta saboda ya yi ilimi. Wannan ilimin shine zai taimake shi ya yi rayuwa da 'yan uwansa, ya zauna lafiya, kai ya zauna cikin mutane yana jahilci. Idan kai ilimi, sai a ce wai ka nemi aiki ko a sama maka aiki. To akwai wanda zai aikin gwamnati, shi ma sana'a ne. Akwai wanda zai je gona ya shuka ya girbe, shi ma sana'a ne. Akwai wanda zai buɗe shago ya kasa kaya, ya jira ya sayo abu 2,000, ya sayar 2,200 da 300, ya bi 300 ya rayu da kanta a kanta, shi ma sana'a ne. Akwai wanda zai ɗaure dabbobi, shi ma sana'a ne. Akwai wanda zai siya daga nan garin ya kai wancan gari, shi ma sana'a ne. Akwai wanda zai tona, ya shuka, ya girbe, ya sare, ya jira kaka'a ya sayar, shi ma sana'a ne. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya idan kun haɗa su, abu ne da addini ya zo mana da shi. Kuma duk wani addini da kuka sani a duniya an yi ittifaƙi cewa neman na kai da dogaro da kai abu ne da ake so ɗan adam ya yi shi don kada ya samu tozarta da wulaƙanta a rayuwar shi. Ku sani cewa ba za mu iya bauta wa Allah ba shi kansa, ai dole sai mun nemi abin da za mu ci. Yanzu daidai ne mutum ya zo ya zauna a gida, ba ka da tunanin me za ka yi, kullum babanka ne zai ci da kai? Shi babanka wa yake ci da shi? Daidai ne saurayi ya zauna ya kashe zuciya, baya aiki, kawai sai dai a ɗora shi a layin shaye-shaye da ɗauke-ɗauke?
Da ɗaukan kayan da ba naka ba, wani ya wahala ya je ya nemo, kai kuma abin da wahalar da ka iya kai kuma shine sata. Daidai ne ka mai da kanka kamar mace? Kowa ya tashi ya miƙe. Wannan ta sa kuke ganin a bincike yau da aka yi a Najeriya, ina muku magana a Najeriya kadai, a nan ƙasa jihohinmu na arewa ba inda talauci yake da mugun barna da ta'adi a cikin al'umma irin jihohinmu na arewa. Kano, Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Kaduna, Katsina, Jigawa. Wallahi ku je ku duba ku gani, in dai ana maganan talauci a Najeriya to nan ake zuwa. Ta'adin da ya yi, ɓarnar da ya yi, da masu zaman banza, zaman kashe wando a waɗannan jihohi da na gaya muku, Sokoto, Kebbi, duka jihohin nan, abin ba daɗi. 'Yan kudu nesa ba kusa ba sun fi mu. Ai ga misali, duk ɗan kudu in ya taho daga kudu ya zo arewa, to za ka ga sana'a yake buɗewa mai ƙarfi, ko dai ya buɗe gurin walda yana waldan ƙofofi, ko dai ya buɗe shago yana sai da maganin kemis, ko dai ya buɗe gurin yin kujeru, ko dai ya buɗe wani wuri na sana'a mai ƙarfi. In ɗan kudu ya shigo arewa, kai wallahi hatta matansu sana'a suke mai ƙarfi na mutunci. Amma mu in ka ga ɗan arewa ya tafi kudu, ko dai yankan farce, ko sharan bola, ko gadi, ko dako, ko tonon kabari, ko bawa fulawa ruwa, ko shara a kasuwa, ko direba. Da wahala ka ga wani ɗan arewa, ban ce babu gaba ɗaya ba, amma ba su da yawa, da ya je kudu ya zama mai arziki, yake odar kaya, ya buɗe shaguna, ya buɗe kadarori, da wahala. Bari in daɗa buga muku misali na biyu. Duk yawanci bankunan da muke da su a nan arewa ko a Najeriya gaba ɗaya na 'yan kudu ne. Ka je ka bincika bankuna dai da ka sani, duk wani shahararren banki da ka sani, ba muna kai dai kuɗaɗen mu bankuna ba, muna zuwa muna layi ba, to wallahi duk bankunan nasu ne, da na nan garin da wancan garin da wancan garin. Majority bankin na arewa din, bankin arewa din ƙwaya nawa ne gaba ɗaya a cikin bankunan? Duk wani babban banki da ka sani a Najeriya wallahi na 'yan kudu ne. Da haka duk arzikin da muka tara da biliyoyin kuɗin da muke zuba a cikin, an tara alherin da amfanin can ake kai musu. Kuma in da ka ga ɗan kudu ya zo nan arewa, to za ka ga baya wasa da sana'a. Ba za ka taɓa ganin inyamuri a bakin titi yana roƙon makiyalla yana bara ba, ko a garinsu ne, wallahi bai zai yi ba. Kuma ko kuturu ne ko gurgu, duk akwai kutare da guragu a ciki. Mu duk a cikinmu ne ake samu. Kaga ba za ka taɓa ganin, da wahala ka ga makaho bayarabe, kuturu bayarabe, gurgu bayarabe, mai tuƙa keke yana bara bayarabe, ko inyamuri ko ibo ko waye, wallahi ba za ka taɓa ganin nasu ba. In kana so ga kutare da guragu da maroƙa da masu bambaɗanci da masu tsayawa a titi suna roƙo, ka zo arewa. Me yasa ba ma sana'a? Mun kashe zuciyarmu. Abin da muka ɗauka wannan addinin kawai ya gadar mana ci ma zaune ne. To dole idan ana da'awa, dole a yi ƙoƙari a kori wannan talauci da mutuwar zuciya da take cikin samarinmu, matasanmu a yau. Ya kamata mu ji ciwo, mu ji zafi. Duk inda ka ga almajiri da sunan almajiri, wai almajiri ya buga ya tafi kudu, to wani karatu ne a kudu? Almajiri a Lagos, Ina makaranta allo a Lagos? Ba karatun ya je ba, bara ya je. Shikenan mutum sai ya makale da Ƙur'ani sai ya zama wulaƙantacce. Matanmu yawon roƙo da bara. Na je wata ƙasa a cikin ƙasashenmu na Afirka, na je wa'azi. Wani cikin ɗalibai na ce, "Malam, zo mu ɗan zagaye gari ka gani." Muna zagayawa a hanya kawai sai naga ana bara ana roƙo. Ya ce, "Kaga duk waɗannan mabaratan da ka gansu?" Ya ce, "Wallahi ba ɗan ƙasan nan ko ɗaya, duk 'yan Najeriya ne." Na ce, "A ina suke kwana?" Ya ce, "Kaga bakin titin nan, kaga kan dandamali tsakanin express ɗin nan, ginin nan na titi?" Ya ce, "Wallahi a nan suke shimfiɗa suke kwana. Wata ma haihuwa take a wurin." Me aikinsu? Ba su da aiki, ba za su sai da masara ba, ba za su gasa masara ba, ba za su yi ƙosai ba, ba za su yi awara ba, ba za su yi da lemo ba, ba za su yi da ruwa ba, ba za su yi da komai ba. Suna da mutuwar zuciya. Wata ma mijinta ne daga arewa ya turo ta ta zo ko Kamaru ko Ghana, ko Kamaru ko Ghana, ta je ta yi roƙo, ta yi bara a titi. Shi ɗan Kamarun bai yi ba, babu talauci ne a Kamaru? Shi ɗan Ghanan bai yi ba, babu talauci ne a Ghana? To duka matanmu ne za ka gansu da mutanenmu. Me yasa tun a farko da muka tashi 'ya'yanmu ba mu koya musu sana'a ba? Ga ƙasar noma muna da ita, amma ba mu mai da noma sana'a ba. Mun mai da noma larura, mun mai da noma aikin wahala. Wai mu yanzu gani muke yi wanda bai da abin da zai yi shine zai makale a gona. Haka ake gani. Ba mu mai da ita sana'a da za mu nemi jari mu zuba mu noma abin da za mu ci ba, Allah aƙalli mu kori talauci. Kiwon nan, dabbobin nan namu ne, amma ba mu mai da kiwo sana'a ba, ba mu mai da shi ba. Yanzu bari buga muku misali sana'ar akuya kawai, kiwon akuya kawai misali a cikin dabbobi. Malam, akuya a shekara sau biyu take haihuwa. Kuma idan akuya ta samu kulawa malam, tana iya haifan 'ya'ya uku, huɗu, biyar. Da naman akuya da na tinkiya da na rago duk ɗaya ne. Idan aka yanka shi sunansa nama, yana hawa kan teburin mahauci sunansa nama. Yanzu dabarar da aka mana malam, 'yan kudu ne suke shigowa arewa, za ku ga awaki sun yi kaɗan, ku lura da kyau. Da da awaki da yawa, amma za ku ga sun ragu. To sai su suke sai su je su buɗe gonaki, su nemi irin ciyawa su yi ta bayi. Sai mutum ya sa akuya miliyan 1 a gidan gonansa, miliyan 1 da tamaru ƙwarai kuwa, 100,000, 200, 300. Idan ta zo haihuwa ana mata allura, ana ba ta magani, ana sa mata ƙwayoyin maganin dabbobi a ciki, sai ta haifi 'ya'ya bakwai. A shekara ɗaya wannan awakin sun zama miliyan 4. Sai ya ware tamarin ya sa su a wani guri, ya ba su dusa, ya ba su abinci, su yi ƙiba. Sai a rinka zuwa ana siya, ana kashe na kashewa, tunda su ba yankawa suke ba, ko su sa a yanka musu. Ana packaging ɗin naman, ana gyara shi, ana sa shi a kwali, ana sawa a leda, ana buga stamfi, ana tura shi wasu ƙasashe. Yanzu masu kuɗinmu ba su da kuɗin da za su iya sayan gona ƙatuwa su kewaye ta, su zuba awaki, su ɗauko ganyen harawa, ganyen su yi ta siyan karmami, su yi ta siyan harawar wake, su yi ta siyan kaza, a ɗebi samari a koya musu, ga masu ciki nan, ga wanda ake renon su, ga tamaru, ga waye. Wani ma attajirin ya zo ya buɗe kamfanin nama, ana yankawa, ana gyara. Wallahi daga nan har Ingila za a iya kai naman Najeriya. Bari in gaya muku wani abin da ba ku sani ba. Kun san cewa daga cikin namomi da suka fi kyau da daraja, suka fi tsada a Amerika, naman akuya ne? A Amerika ka je ka tambaya, nonon da ya fi kowanne tsada daga cikin nono da ake sha a Amerika, nonon akuya ne. Sai wanda ya isa ma. Muku yau ga awakin nan a banza, sai dai su ta mana kashi da fitsari mu kore su. Babu. Mu farka daga wannan bacci da muke yi. Da haka wannan na muku ne a matsayin shimfiɗa, ya ku samari matasa. Allah ya ba da arziki, ya ba da ƙasa, ya ba da lafiya. Kun ga wannan Najeriya da kuke ganin ta?
Na rantse muku da Allah, gwamnati ba za ta iya riƙe ku kowa ta bashi aiki ba. A yanzu ma mu da muke yanzu gashi mu yayyanku ne muna, ku je ku duba yanzu ni irina irina suna nan dokta, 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 har mutum ya kai matsayin dokta wallahi bai da aikin yi. Bokon ya je har ƙasar waje ya yi karatun ya dawo ba aikin yi. To walanta ku masu tasowa. Gwamnati ba za ta iya ba. In gwamnati ma ta ce za ta iya ɗaukan kowa da kowa aiki, ƙarya ta yi. Shi yasa kullum muke wa'azi muke cewa gwamnati ta buɗe hanyoyin sana'o'i, ta inganta noma, a buɗe sana'o'i a birane da ƙauyuka, yaranmu su shiga su shagaltu da samun ayyuka da sana'o'i da ƙere-ƙere. Za a rage ɓarayi, za a rage 'yan fashi, za a rage 'yan kalare, za a rage 'yan shaye-shaye, za a rage 'yan ta'adda. To amma 'yan siyasan ba su gane ba, ba su fahimta ba. Interview fa aka zo za a yi na wani guri, ma'aikata za a ɗauka, duka duka bai fi mutum 200 za a ɗauka ba, takaddu sun fi mutum 20,000. Za a ɗau mutum 200, wanda suka yi applying sun fi mutum 20,000. Ni ɗin nan na ba da advertisement, ina neman malamai a wata makaranta, za mu ɗauki malamai a firamare ne fa. Wallahi sai ga mai PhD ga mai masters ya miƙo takardunsa. Firamare wallahi. Ya zo muka yi mai interview, ya ce a to ya zan yi? Ya ce ga bokon na yi na ci, duba kuma ka gwada ni duk abin da gwada, in turanci ne bismillah, in ma meye ne bismillah. Ya ce amma ban da abin da zan yi. Mutum ya zo hawan jini ya kashe shi da baƙin ciki saboda ya dogara da takardar boko. Ga sana'o'i, ga ƙere-ƙere, hanyar samu da yawa. Wallahi tallahi yanzu ko kasuwar ƙauye, na sha gaya wa ɗalibai, ko jari ka samu na 50,000, 100,000, 200, 300 misali, yanzu al'amura sun ɗan canja ya kai 500 ma misali, ko wani abu naka ka sayar, ka soke su aljihunka ko suna ATM ɗinka, ka tafi kasuwar ƙauye, ka je mai POS ya cire maka 200,000, ka shiga ka jira 'yan ƙauye da sassafe su kawo kaji ka sassaya kaza kawai ka saya, ka zauna ƙarƙashin bishiya ka shimfiɗa kana watsa musu ruwa da gero. Kafin la'asar wata kazar ka ci 1,000, wata ka ci 2,000, wata ka ci 500. Wallahi azimu malam, kafin ka gama sai ka ci ribar 20,000 a kasuwa ɗaya. 20,000 ɗin nan malam shine kuɗin albashin wani da ya yi wata guda yana zuwa ofis. Amma yaran mu ba za su yi ba. Kasuwar dabbobi ɗin nan da kake gani, mutum ya shiga ya rinka sayan rago, akuya da sassafe, ya saya ka canja mata turke ka kai ta can, ka ɗora 2,000, ka ɗora 1,000, ka ɗora 5,000. In Allah sa ka ci sa'an kasuwa har 10,000 za ka iya ɗorawa akan dabba ɗaya. A rana ɗaya a kasuwa ɗaya za ka iya samun kuɗin albashin mutum biyar a wata. Me yasa yaran mu ba sa yi? Idan aikin gwamnati ake nema, ba mu da iyayen gida, an gama da mu. In za a ɗauki soja sai ka ga ba mu a ciki, don ba mu da iyayen gida. In ɗan sanda za a ɗauka sai ka ga ba mu a ciki, saboda ba mu da iyayen gida wanda ya kamata su taimaka mana babu. Yaran mu su ta cike 'yan sanda ba a ɗauka, yaran mu su ta cike soja ba a ɗauka, kamar mu ba 'yan Najeriya ba ne. Laifinmu mu musulmi ne 'yan arewa, ana duba sunanka da an gani sai a kansile. Idan kwastam ake nema ba a samu, in immigration ne ba a samu. Yawanci wasu ma advertisement din sanarwa ake kawai, kafin lokacin da aka yi sanarwa ma an gama ɗaukan ma'aikatan, kawai formalities ne, an sanar za a ɗauka ne. Yara su sai ka shekara 10 kana neman soja da ɗan sanda baka samu ba. Kai waɗanda ma suka samu har sun je training ma suna training, kawai sai a zo a nuna wane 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 jihar ka za a duba kawai da launin ka da kamanka, shikenan sai a kore ka, sai a cire ka, sai a kawo wannan kudu a sa. Duk haka ake mana a ƙasar nan, kuma duk manyan mu sun sani. To ya zan yi zauna zaman kaskanci ba zan yi sana'a ba? Tunda dole sai mun ci mun sha. Muna da iyayenmu sun tsufa, babanka ya yi furfura, ciwon hawan jini ya kama shi, ciwon suga ya kama shi, ko bai da ciwo ma tsufa ya kama shi, ƙashinsa ya yi rauni, bai zai iya fita ya je nemo muku ba. Ga ka ga ƙannanka 'yan mata sun taso, kowace yarinya budurwa ita ma aure take nema. Yau auren yarinya budurwa duk talauci sai an kashe sama da miliyan 1. Duk talaucin gida, in dai za a aurar da yarinya budurwa, duk talaucin ku, Duk babanka duk rashinsa sai ya nemi miliyan 1, sai ya kashe sama da miliyan 1. In baka yadda baka je ka tambaya, gado guda ɗaya nawa ne? 100,000 nawa ne? Katifa ɗaya dubu nawa ne ce? Kayan kicin nawa za a siya mata? Labule ma nawa ne? Labule kawai da za a sa a ɗaki. Leda tsakar ɗaki nawa ne? Kwanukan abincin mai gida, kwano na abinci na mai gida sai ka ji an ce 75,000. Butar alwala da za a sayo miji sai ka ji 70,000. To ga 'yan mata a gidanku barkatai duk sun taso, ga ubanka kuma furfura ta kwantar da shi. Wa zai nemo kuɗi da za a aurar da yarinya? Kana zaune kana matashi, an sa auren kanwarka an daɗa ɗagawa, an daɗa ɗagawa, an daɗa ɗagawa. Me yasa? Ba hali. Kana zaune da kai da yarinyar budurwar duk matsayin ku ɗaya, duk kuna jiran tuwon masara ku ci. Ba za mu yarda da wannan rayuwar ba, ba zai yiwu ba. Sun mana wayo, in sana'o'in ne duk sun fi mu, su shigo jihohinmu su fi mu ƙarfi. Wallahi inyamuri ɗaya malam sai ga ana layi a shagonsa akan wani kaya da ake saya. Wallahi mu fa a'a, sai mutuwar zuciya. Amfanin samarinmu lokacin siyasa, in za a yi kisa su ake nema, in za a zubar da jini yaranmu ne, in za a yi ƙone-ƙone yaranmu ne, in za a yi tallan posta yaranmu ne, in za a soka cikin wani yaranmu ne. Duk wanda yake nema ya yi rashin mutunci a siyasa, ya sa a kori mutane, a saci akwatin ƙuri'a, yaranmu ne. Da wahala ka ga yaro Kirista ko wani arne ka ga ana harkar dabar siyasa da kalarin siyasa, wallahi ba sa shiga. Ba mu da su ne a garin nan? Ba mu da su ne a jihar nan? Me yasa dukkan waɗanda ake kama duk 'yan kalare 'yan waye, duk ba za ka ga wanda ba musulmi ba? Me yasa? Amma kai kana da Ƙur'ani ba kai aiki da Ƙur'anin ba, kai kana da hadisi ba kai aiki da hadisin ba, wancan kuma kana ce masa arne ne, amma ba zai zo ya shiga wannan ba, yana da wayo. Mun ƙi mu sana'a. Ba abin da zai rufa maka asiri a rayuwarka irin sana'a. Kuma duk yaron da yake zaune baya sana'a, ya gaya wa kansa, wallahi ya gayyato wa kansa talauci. Za ka ƙare ne a rayuwa cikin wahala. In ta ƙare maka a ƙarshe ka tashi a mai gadi, kana gadin gidan wani, wani yana can yana ta bacci da munshari, kai kuma kana riƙe da gora kana tsaye, sauro yana cizon ka, kana bugan kanka, kana gadin wani, saboda baka da aikin yi, baka da ilimi, baka yi karatu ba, baka dogara da kanka ba, baka je gona ba, baka iya sana'a ba, baka iya ƙere-ƙere ba. Wannan muhadara muna zaburar da matasa ne akan wato muzawalati al'amalil hurra wa ba'd al-mihani was sina'ati, ayyuka na yanci da mutum zai yi da wasu sana'o'i, kamar yadda wasu annabawa cikin annabawan Allah wanda Allah ya ba su damar su yi da'awa su karantar, aikin su da'awa, amma sun yi ayyuka. Annabin farko shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ina so ustazai su gane, ina so ustazai da masu addini, da wanda yake ganin shi Ustaz ne yana zuwa makaranta, da wanda yake ganin shi mai tsoron Allah ne mai ibada ne, mu muka fi cancanta mu shiga kasuwa mai sana'a. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam annabin Allah ne aiko? Shekara 1000 yayi ba 50 yana wa'azi a duniya gaba ɗaya, shekararsa 1000 da shekara 50, amma yana da sana'a. Kun san me ya koya? Kafinta ne shi, ya koyi ƙera jirgin ruwa. Da ya lura inda yake ana amfani da jiragen ruwa, yana matsayin annabi, Allah ya naɗa shi annabi, sai ya je ya koyi ya ake sassaƙan jirgin ruwa. Kaga dai ƙarewar imani kenan. Ta'allama sun as-sufuni. Allah kuma ya daɗa umartansa ya ce ka je ka yi wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wa la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Allah ya ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fasawfa ta'lamuna man ya'tihi adhabun yukhzihi wa yahillu alayhi adhabun muqim. Wa yasna'ul fulk, Yana ƙera jirgi na ruwa. Allah ya ce wasna'il fulka, ya kai Nuhu ka je ka ƙera jirgin ruwa. To idan annabin Allah yana sana'a, kaifa sai ka zauna, sai ka miƙe kafa? Wai komai sai mu zauna sai an kawo mana daga China? A zo a ɗebi kayan da ake yin abin a nan sai a je a gyaro shi a China a kawo mana. Fitilun nan da kuke gani muke ta haskawa duk daga China ake yawanci. Wani ɗan kasuwa ce mai ce wallahi malam duk matan aure ne a cikin gida suke yin su. Yasa yanzu malam a duk duniya babu ƙasar da ta ci gaba a harkar sana'a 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 irin China. Malam wani ɗalibi na yake ce mun kwanan nan, ya ce malam masu kuɗinmu za ka san suna da kuɗi, attajiri guda ɗaya sai ya je China sai ya sai tirela, mota mota kan tirela sai sai guda 1000. Ya ce wallahi kuɗin da shi mai kuɗin Najeriya yake da shi yake zuwa yake sayan wannan. Idan da zai zo Najeriya zai iya kafa wannan kamfanin na yin wannan motar. Ya nuna min wata mota irin katuwar motar nan hoho wadda take ɗiban ƙasan hanyar nan. Ya ce malam wani ƙauye ne a China, ƙauye ne, kasan ƙauye? Ya ce ƙauye ne gaba ɗaya mutanen ƙauyen su suke ƙera ta. Mutanen ƙauye. Wani yana yin mota gadi, wani yana yin wili, wani yana yin abun nan ƙarfen kaza, wani yana walda, wani yana ƙarafuna ne ake harhaɗawa a yi. Inji a siyo shi a wuri kaza a kawo a haɗa a yi kaza a yi kaza. Yanzu duba shekarun da Najeriya ta ɗauka muna noman auduga, duk wata sutura da ka ganta daga auduga ne ake yi. Kuma wallahi ina gaya muku Najeriya har yau har gobe tana daga cikin ƙasashen da a duniya ake sayan auduga ake ɗorawa a jirgin ruwa ake kaiwa ƙasashen waje ake mana yaduka a kawo mana yadi daga China. Mu yi kamfani na yin yadin ya gagara. Saƙa ce fa, mashin ne. Yanzu masallacin nan kaɗai za a iya yin kamfanin da duk Afirka za ta iya amfanuwa da shi, iya faɗin masallacin nan kamfanin ƙera yadi kawai. A sa audugar a wuri kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ko kwanan nan na je wani kamfani a wata ƙasa, mai kamfani ya ce a zagaya da ni. Kamfani ne na yin yadiddika irin na matan nan, komai a wurin suke. Duk hijabanmu da kayan matan nan gaba ɗaya su suke yi. Kawai sai na ga na ce ashe daga nan? Ya ce ai duk shekara ya fi 30 mu muke kai muku ai. Amma na muku rantsuwa da Allah duk Najeriya babu irin wannan kamfanin. Wallahi tallahi faɗin kamfanin inda na je bai wuce wannan masallacin ba. Bene ne ya sawa hawa ɗaya biyu uku kawai. Ya yi kuɗi. Ya ce yana da ma'aikata 1000 1000. Ya ce kullum aiki ake 24 hours. Na ce wannan audugar fa? Ya ce daga wajen ku ake kawo ta. Ku ai ba ku iya komai ba, sai dai ku sara ku shuka mu zo mu saya, mu kuma mu ci moriyar mu dawo muku da yadin mu saya ku saya. Samari da ku nake, ku yi ilimi ku waye, ku samar mana yanci a cikin ƙasar mu. Yanzu duba ƙwallon lantarki ma ba yin sa a Najeriya, ƙwallon lantarki kwai da zai ga wuta haka ba ma yi. Tambayan da nake, mutanen da suke ƙere-ƙeren nan kam su ba irin mu ba ne, su ba ɗan adam ba ne? In ruwa ne muna da shi, in rana ce muna da shi, in iska ne muna da shi, in menene muna da shi, in ƙasar noma ne muna da shi, in wane ne muna da shi, in gwamnatin ne muna da shi, in kuɗin ne muna da shi. Amma Allah ya jarabe mu da gafiyoyi da ɓeraye. Kun gane gafiyoyi da ɓeraye ko? Masu jido. Sai su sata, in suka sata sai su kai ƙasashen da ake ƙere-ƙeren su ƙara musu ƙarfi, mu kuma su ƙara mana talauci. Duk lokacin da ɗan ƙasarka ya ɗebi kuɗin ƙasarka ya kai wata ƙasa, to ya daɗa janyo maka talauci ne a cikin ƙasar. Saboda idan ya je ya kai kuɗinsa can ƙasar, to ɗan ƙasar ne wacce zai karɓi bashin kuɗin sai ya buɗe kamfani da shi, sai ya ɗauki 'yan ƙasar aiki. Mu me yasa ba za ka ajiye kuɗin a nan ka buɗe kamfani da shi ba? Annabi Dawuda iron bender ne, Annabi Dawuda mai sarrafa ƙarfe ne.
Annabi Dawuda mai dukan ƙarfe ne, mai yin fatanya ne, mai yin takwabi ne, mai yin kujera ne, mai yin kaza ne, mai yin kaza ne, mai dukan ƙarfe ne Annabi Dawuda. Yujidul haddada wa sana'ati duru al-harbiyya, ya iya aiki na makera, sannan ya iya rigunan yaƙi. Annabi Dawuda riguna na yaƙi ake, silken yaƙi yake yi ya kasa a zo a saya a tafi yaƙi. Allah ya ce walaqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid an i'mal sabighatin wa qaddir fi sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. A Qur'ani ne. Allah ya ce mun sauƙaƙa masa, mun tausasa masa ƙarfe. Allah ya ce mun hore wa Annabi Dawud da ƙarfe, wa alanna lahul hadid. Yana yin riguna, annabin Allah ya zauna a maƙera yana ƙera rigar yaƙi, a zo ya kasa a sayar a sa masa kuɗinsa ya je ya ciyar da iyali. Kai kana nan kana kwance kana jiran ɗan siyasa ya shigo garin ka je ka cika mai gida. Duk ranar da wani ɗan siyasa ya shigo garin nan, yanda ka san sallar idi ake a layin gidansa, saboda zukatanmu sun mutu. Ba dole ya sata ba, kuma ka dawo ka zage shi ka ce ya sata. In bai yi sata ba, ina zai samu kuɗin da zai baka? Ku basu su yi aiki ma kun ki. Dan kuɗin da za su yi muku aikin sun rabe muku shi, sun watsa muku shi. Kuɗin da za su gyara muku firamare, kuɗin da za su kawo muku sana'o'i, kuɗin da za su yi muku titi, kuɗin da za su yi kaza, kun ce sai an baku. Kuma in ba a baku ba za ku zaɓa ba. Da haka dole su ƙi su yi muku aiki, su raba muku kuɗin. Shikenan. Ba mu da kishi, ba mu damu ba. Imamul Bukhari ya ruwaito daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa anna Dawud alaihi salam kana la ya'kulu illa min amali yadihi. Hadisin Imam Bukhari. Yabon Annabi Dawud yayi, yace Annabi Dawud baya ci sai daga aikin hannunsa. Duk abin da ya ci a gidansa hannunsa ne ya aikata, sana'a ce ta hannunsa yayi ya ci. Annabi Dawuda. Yau mun rena sana'ar hannu. Duk wani sana'a in ta hannu ne ba ma ganin ta da kima. Ba ma son ɗinki, ba ma son gini, ba ma son kaza, duk wani abu na hannu ba ma son shi. Kowa ya fi so ya wanka ya tafi Abuja, AC yana dukansa, ana tura masa kuɗi yana ganin alert. Kai ka zo ka gama aikin gwamnatin, ka yi ritaya, shekarun aikin gwamnatin ya ƙare, ka dawo gida baka iya komai ba, baƙin ciki ya kashe ka, ka ƙare da karanta jarida saboda baka iya sana'a ba. Duk wanda ya rungumi aikin gwamnati kawai shi yake yi, bai iya hada-hadar kasuwanci ba. Duk ranar da ya ritaya ya dawo gida, shi dai bai shiga gona ba, shi bai shiga kasuwa ba, shi bai iya wata mu'amala ta nema ba. To aikin gwamnati yana da shekaru, yana da iyaka. Dole wata rana komun cin kuɗinka, komun ƙwarewarka, wata rana za a turo ma takarda a ce ka yi ritaya, ka tafi ka ba wa masu sauran jini su ma su zo su yi. To wallahi bakin ciki sai ya kashe ka. Wata yarinya ta ce min, malam, babana abun tausayi, gashi ya yi ritaya, ba abin da muke ci a gida sai kuɗin ritaya, kuma iyalin sun haɗu sun yi yawa, kuma shi bai iya komai ba, gashi Allah ya jarabe shi da ciwo, kowace sana'a ma bai iya ba, in ya ba da kuɗi yan kasuwa su cinye. Ya ce to fa kowa fa ya ta kansa, ni fa na gangara, kafa ta riƙe baya fita. Abin da ya sani kullum zai tura a je bakin titi a siyo mai jarida a zo ajiye masa, karanta jarida da safe, in rana ta yi ya canja wuri, in yamma ta yi a ɗauko mai kujera a ajiye jaridu. Ƙur'ani ma bai iya karantawa ba. Da haka mutumin nan ya mutu, ba salatin annabi, ba zikiri, ga bala'in talauci a gida. A wayi gari da rana shi yunwa, 'ya'yan gidan yunwa, ai ta zuwa. Ya ce wallahi babu, ba kuɗi, dan kuɗin fanshon da garatutin ya cinye su gaba ɗaya. Dole sai mun yi sana'a irin wannan ƙasa da talauci ya mata yawa. Lalle idan muna so mu zauna zaman mutunci da kima, to sai fa mun yi sana'a, sai mun yi aiki. Manzo Allah ya ce Annabi Dawuda yana ci ne daga hannunsa. Annabi na uku, Annabi Musa.
Wannan misali ne nake baku akan annaba masu sana'a. Shi ma Annabi Musa bai zauna ba zaman banza ya ba. Annabi Musa sai da ya shekara 8 yana sana'ar kiwon dabbobi. Ƙur'ani ne ya faɗa, ya ba da labari. Ga wani annabi, Annabi Shu'aibu. Annabi Musa ya yi aiki wa Annabi Shu'aibu, in mun tafi akan fassarar wannan dattijon sunansa Annabi Shu'aibu. Wasu kuma suka ce wani bawan Allah ne cikin bayin Allah. Shi kuma wannan sana'ar da ya, kun san me? Yarinya ce budurwa za a bashi, sadakinta ne sai ya yi aikin shekara 8. Ubanta ma ya ce in ka cika 10 ma ka burge ni. Tab! Mutum ya baka dabbobinsa ka shekara 8 kana kiwata masa, sai ka gama ya baka yarsa. Malam, kaji inda 'ya'ya suke tsada. Mu kan hande kam araha butuwalata da ayi sai hosha dilla kawai. A tampa gotel to a hokki kalas a timmini. Dubu maɗa 20, 30, 40, 50 a timmini sai hosha baccel kam sai dilla. Annabi Musa a shekara 8 yana kiwon dabbobi wa baban wata yarinya kafin a bashi ita. Yanzu wannan in ta shiga gidansa zai wasa wajen riƙe ta? Eh? Mu yanzu me yasa ake yawan sake auren? Ba wahala. Matan sun yi yawa. Baka sha wani wahala ba, kawai kana zuwa aka ɗauka aka baka. Yasa idan uba ya ce bai zai baka ba sai ka yi hidima, ba laifi yayi ba wallahi. A ɗan adam wasa ne? A ɗan adam ba wasa ba ne. Wani lokacin ma abin da ka same shi da daraja ka fi daraja shi. Duk abin da ka same shi a banza ma wulaƙanta shi, ya ce sai in sake ki yanzu in auro irin ki 1000. Yana mata gori kenan saboda a banza ya same ta. Mutanen da ne suke da karamci. In aka ɗauki ɗiya aka ba wa mutum, to an sa shi ya shiga kunya, ba zai iya tozarta ta ko wulaƙanta ta ba. ‘Ya'yan yanzu kuma marasa kunya, duk wanda ka masa karamci akan wajen bashi ‘yarka, ka ɗauke masa nauyin kaza, ka ɗauke masa kaza, ka ɗauke masa kaza, to ya samu ƙofar da zai wulaƙanta ka, ya wulaƙanta ‘yarka. Kawai sai ya ga kamar neman kai ake da yarinyar. Shi bai zai duba an duba karamci ne da mutunci aka bashi ‘yar ba. Wanda shi ma wannan tunani ne mummuna, ya kamata mu gyara. Ya ce, "Inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani samaniya hijaj, fa in atmamta asharan fa min indika, wa ma uridu an ashukka alaik, satajiduni insha Allahu min as-salihin." قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. Yarinya ya gani, ya ce, "Ina so zan baka ‘yata, amma sadakinta za ka yi min aikin shekara 8." Wannan shine as-sadaqu bil manafi' kenan. Bayar da sadaki a maimakon mutum ya baka kuɗi ka sa shi ya maka hidima. Kamar ka ce ga wata tirela nan guda 10 ta itace sai ka faskare ta, shine sadakin ‘yata. Ya je ya nemo gatari ya ta faskare. Ina da wata gona ta a Kalari ne ko Karali, ƙatuwa, tana nan sai ka shekara 5 kana noma ta, ka shuka, ka gyara, ka kawo min auduga da masara gida, shekara 5 shine sadakin ‘yata. Tab, ba za ku yi ba, alamu yana nuna ba za ku yadda ba. Ba za ku yadda ba. Abin ya yi yawa. To da dai haka suke yi. Shi Annabi Musa haka yadda ya yi. Wannan sai ta shiga cikin tarihi. Annabi Musa ya taɓa yin sana'a ta kiwon dabbobi. Ina so ka kwatanta yau, ka tuna darajar Annabi Musa, ka tuna matsayin Annabi Musa. Yau gashi ya ɗauki itace, ya ɗauki sanda, rana yana dukansa, ya je yana tsallaka ruwa. Annabin Allah yana kora dabbobi suna cin ciyawa. Annabin Allah yana yi da sunan sana'a. Kai kuma a lokacin kake kwance, sai dai abokinka ya kawo maka wiwi ka sha. Ko in dare ya yi, ka ɗauki ɗan bida da rodi, ka je ka tsare wani lungu, in ɗan acaɓa ya zo ka buga masa rodi a kansa ka ƙwace mashin. Kai abin da ka iya kenan. Mun je gidajen kurkuku na nan, na jihar Gombe ɗin nan, duk gidajen nan na kurkuku, ku yi haƙuri don Allah, duk gidajen nan na kurkuku da muka je, Tula, Billiri, Ina ne? Sham. Yara ne gaba ɗaya, samari matasa, shekara 20, 20 da wani abu, 30. Kun san waɗanda suka fi kowanne yawa? 'Yan Kumo. Ba inda ba za ka je ka ga ɗan Kumo ba. Wannan fa banda wanda suke Enugu, suke Onitsha, suke Kano, suke Kaduna, suke Zaria, suke Jigawa, suke Benue, suke kaza. Yaranmu ne suka fi yawa. To me yasa? Wataƙila akwai yayanka a ciki, wataƙila akwai ƙaninka a ciki. Suna su wanda muke zuwa gidajen kurkukun sun sani ai. Da sun je zai ga suna zuwa suna gaida abokanansu. Shekarar ka nawa? Ya ce 7. Yanzu ka duba yadda ake hada-hadan nan, mutum yana gidan kurkuku shekara 7 yana zaune, bai cuci ubansa ba. Shekara 7 baya zuwa gona. In shekara 7 ko shago ya buɗe, ai yayi wani abu. Shekara 7 ko kasuwar ƙauye yake bi, ai yayi wani abu. To yana gidan maza shekara 7 yana cin gabza. To me jawo mana wannan? Idan faɗa ne na kalare, saboda yaranmu suna zaune ba su da aikin yi, ba su da sana'a, sun iya riƙe wuƙa, sun iya riƙe makami. Idan ƙwaya za a sha ko wiwi za a sha, yaranmu sun fi kowa iyawa. Saboda tsabar zaman banza da rashin aikin yi ta kai ga yanzu faɗa ake unguwa da unguwa. To samarin sun taru malam, ba aikin yi malam. An kasa tura su jami'o'i su yi karatu. Yanzu ga jami'a nan muna da ita a Gombe. Muna da Gombe State University, muna da Federal University of Kashere, amma za ka ga ba yaranmu a ciki. Na'am? Ga Federal Horticulture Daɗin Kowa, ga makarantun an kawo, amma yaranmu ga su birjik a cikin gari, sai faɗan daba. Ba a je makarantar ba. 'Yan siyasan da kake faɗa don su suka koya maka, suka baka makami, suka koya maka shan ƙwaya, su kai ka jami'a mana su biya maka kuɗin registration ɗin yaro ɗaya nawa ne a shekara? Yanzu ɗan siyasa ɗaya ba zai iya ɗaukan yaro 30 a garin nan ya rinka biya musu university ba. Fi sabilillahi. Da kuɗin da zai zo yana watsawa yana rabawa, a zama masa yara 50 mana. Unguwar kaza mutum biyar, unguwar kaza mutum biyar, unguwar kaza mutum 10, unguwar kaza mutum kaza. A zo a yi interview, a duba a ga result ɗinsu. Yana da alfarmar da zai je ya samu vice chancellor ɗin jami'ar ya ce wannan yara na ne, suna taimaka mini a siyasa, kafin mu gama tenure mu ina so su gama digiri. Duka nawa ne kuɗin da ake biya wa yaro a digiri? Duka nawa ne? 30,000, 40,000, 50,000, 70,000, in ya yawa 100,000 a shekara. In ka tara yaro 10 fa miliyan 1 ne. In 100,000 ne mai. To yaran ba su da ma basira. Na tara yaranmu masu wannan ɗan buge-buge a garin nan, nake ba su shawara. Ɗan kalarin. Na ce da za ku yi wata dabara, duk ɗan siyasan da ya kira ku ya sa ku aiki. Suka ce min wallahi, wallahi malam su suka ɓata mu. Wallahi suna nan yaran. Ni na zauna da su. Ya ce wallahi malam 'yan siyasan nan su suke zalunta mu. Malam wallahi su suke ba mu makami, su ba mu ƙwaya mu sha. Ya ce kuma kuɗin da suke ba mu ma baya isan mu, dan da faɗa ma muke ƙarewa. Na ce to nan gaba in kun zo za ku musu aikin, ban hana ku musu aiki ba. Amma ku ce musu su zaɓi mutum 20 a cikin ku ko 30, a nema musu admission su shiga jami'ar Gombe shekara guda a rinka biya musu, ku daina zama a titi kuna saran mutane, kuna sukan mutane. Suka yi kabbara, suka ce wallahi da yafi. Suna so. Kuma yaran wallahi azimu ina muku rantsuwa yaranmu ne wallahi, ina gaya muku yanayi yasa suke yin abin da suke, don wallahi akwai ma tsoron Allah a cikinsu. In dai har za su yadda su zauna da malamin addini su faɗi larurorinsu, shekarar nan guda da ya duk muna waya da su. Kuma zai ku ga ya ɗan taimaka, ya rage ɗan ɓarna da ta'addancin da suke a cikin gari ya rage. Ce musu nai ku ɗan yi haƙuri, mu dai nan garin ku ɗan shafa mana lafiya, in za ku yi ɓarna ku ɗan tsallaka wajen gari, mu dai ciki ku ɗan bar mu tukunna, in imanin naku ya nuna can ma wajen garin kwa daina yi.
Suka ce sai a samu mu zo mu yi aiki, malam, da sun ci sai mu neme su mu rasa. Na ce to shine abin da malaman addini suke gaya muku. Na ce mu ne masoyanku. Tunda mun zama 'ya'yan talakawa ba za mu iya biyan kuɗin jami'a ba, kuma akwai wanda suke ɗaukar mu su yi aiki da mu, kuma ba su ba mu sana'a ba, kuma ba su ba mu kuɗin aikin albashi ba, to ba sai su biya mana kuɗi mu je makaranta ba? Ya biya maka ka ji da ɗan abincin da za ka ci. To babu. To ba dole malam ta'addanci ya yawa a gari ba. Yanzu a garin Kumo, a nan garin Kumo, Jauro Musa nan Jauro Musa, a ce wai da daddare wai an zo an ɗauki wani mutum guda ɗaya an tafi da shi a nan garin, wai kidnappers sun zo. Wane ne kidnappers? Yaran gari ne kawai, kar ka ɗauka wanne. Wani ne zai zauna yi burok ya ga bayan da zai kawai da ya kana ɗan haske haske haɗa da abokinsa da makami su zo su ɗauke ka su tafi da kai. A zo a yi ta buga waya, ba mamaki ana nan a wani daji a Kyambu, su karɓi miliyoyin su sako ka. Wallahi malam, rashin sana'an nan ba ƙaramin cutar al'umma yake ba. Zaman banza. Malam, idan ka je kudu malam, kullum idan garin Allah ya waye ba zama. Kwanan nan dab da azumi na je Lagos. Wani ya zagaya da ni Lagos, ya ce malam zo ka ga garin neman kuɗi. Lagos. Wallahi azimu malam, ƙarfe 3n dare za ka ji bus tana, sai ka ga mace malam ta taho da bokiti a kanta da kwano da gudu 3n dare ta hau, za ta je wata kasuwa, za ta siyo, za ta saro kifi, za ta zo ta kasa. Wani zai je saro tumatur, wani zai je saro kaza. Ƙarfe 3 suna fita suna bin layi, suna hawa sun tafi sana'a. Suka ce mu yaro baya zama ana zaman banza. Duk aiki suke fita. Saboda can zaman bai zai ba, gidan haya kaɗai ya ishe ka bala'i, ɗaki ɗaya nawa za ka biya? Da haka a dole ma sai ka tashi ka nemi kuɗi. To haka suke duk a kudun nan. In ka je Enugu haka za ga yaran su sana'a. Akwai 'yan iskan ba babu 'yan iskan ba, amma sauran yaran su matasan suna yin sana'a, mu kuma yaran mu zaman gindin bishiya ne aikin su. To ina tafsirin da ake mana? Ina musabaka alƙur'anin da ake ta, ina haddace ƙur'ani, ina wa'azin da ake mana, ina tarihin annabawan da ake ta gaya mana? Yanzu ga annabawan nan duk suna aiki, me yasa ba mu aiki da abin da annabawan suke yi? Annabi Musa ya yi sana'a, ya yi aiki. Annabi na huɗu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kasuwanci kuma ya yi aikin wahala, aikin kiwo. Ya yi kasuwanci wa Nana Khadija, ya kasa kaya, an ba shi kaya daga Makka an tafi ƙasar Sham. Ya je ya zauna ya kasa ya buɗe shago. Annabi Muhammadu. Kuma ya je ya sayar, an zo an zauna an yi lissafi, Khadija ta cire riba, ta ba shi ribarsa. Annabi Muhammadu ya yi aikin kiwon awaki na kuɗi, kiwon dabbobi na kuɗi a Makka. Hadisi ya tabbata, ya ce kuntu ar'aha ala qararita li ahli makkata, hadisin Bukhari. Ya ce ina yin kiwon dabbobi, ana bani wani tamani na kuɗi, ƙiraɗi ƙiraɗi ake bani a Makka. Mutanen Makka suke bani dabbobinsu in je in kiwata musu. Wai dan Allah musulmi muna da wata hujja ta zaman banza? Ba mu da hujja. Mu koya wa yaran mu sana'a tun suna ƙanana. Walda ne, yaro da ya dawo firamare tura shi ya je ya walda. Asabar da Ladi ya je ya koyo sana'a, da yamma ya tafi islamiyya. Haka ake raba lokacin yaro. Amma yanzu yaran namu ga sunan shagon teloli, ku tura 'ya'yanku su ta koya, ko yanka ko tattara yadin tela ne su rinka yi, a tura su. Zaman shago a tura su. Wani zaka ga shi din yana da sana'ar ma, amma ba zai kai 'ya'yansa su koya ba. Haka zaka zo ka faɗi ka mutu, shagonka ya mutu, kai ka mutu, shagonka ya mutu, don 'ya'yanka ba wanda ka koya wa kasuwan. Wallahi akwai wanda in ya mutu shagon ma ya mutu, bai koya wa ɗansa ba, saboda ai shi ɗan boko ne, ya wayayye ne, wai shi yaron baya zuwa kasuwa, bai iya ba. Da haka ya faɗi ya mutu, yaron bai iya juya kuɗi ba, sai dai a sa shagon a kasuwa a sayar da shi. Alƙur'ani ya kwaɗaitar akan neman halal. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah ya ce ku yi aiki, i'malu. Allah ya ce huwa allazi ja'ala lakum al-arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Allah ya hore muku ƙasa, Ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku ci daga arziki. Ha, ya za ka ci arziki ba tare da ka je ka nema ba? Sai ka je ka nema. Wa ilaihin nushur. Sunnar Annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu. Annabi ya ce li an yahtatiba ahadukum huzmatan ala dhahrihi khairul lahu min an yas'ala ahadan fa yu'tiyahu aw yamna'ahu. Ɗayanku ya je ya hau dutse ya saro itace, ya hau dutse ya sari itace, ya goyo itace a gadon bayansa, a gadon bayansa, ya sauko daga kan dutse ya gangaro ya sayar da wannan itace, shi ya fi masa alkhairi da ya zo ya roƙi wani ya ba shi ko ya hana shi. Abubakar al-Marwazi ya ce na ji wani mutum yana faɗa wa Abu Abdullahi, ya ce ni dai alhamdulillahi ina cikin wadata. Ya ce to ina so in tabbatar maka, in kana so ka wadata ka ta tabbata, ilzami suka, ka lazimci kasuwa, ka lazimci sana'a, tasil bihi rahima wa ta'awwad bihi. Za ka rinka sada zumunci in kana kasuwanci, za ka samu abin da za ka taimaki danginka, kuma ka saba da zuwa kasuwa. Idan mutum ya je ya nema, Allah zai bashi. Amma idan mutum ya zauna mutuwar zuciya ta same shi, ba abin da zai sai dai ya barna a cikin mutane. Sufyanu Sauri, Allah ya masa rahama, ya fita wata rana kasuwanci zuwa Yaman. Sufyan ibn Sa'id ne Sauri, ku je ku tambaya, babban malami ne addinin musulunci. Kun ga na baki labarin annabawa, yanzu ina baku labarin manya-manyan malamai a duniya. Babban malami ne Sufyan Sauri. Daga garinsu ya tafi ƙasar Yaman don yin kasuwanci. Ya je ya haɗu da Ma'amar. Aka ce gaba ɗaya jarin Sufyan Sauri dinari 100 ne a lokacin. Babban malamin da in an kawo matsala ta fiqh ko hadisi sai an faɗi sunansa ba. Qala haddathana Sufyan, qala Sufyan kaza. Yana ɗiban kaya ya tafi Yaman ya je ya sayar. Malami Laisu ibn Sa'ad al-Misri abokin Imamu Malik ne. Maliku yana Madina, shi kuma Laisu yana Misra. Ya aika wa Imamu Malik ya ce mu muna kasuwanci a Misra, don Misra ƙasar kasuwanci ne tun da. Ya ce Allah ya hore mini, ba kamar Madina ba, ƙasar ibada ce, yawanci mutane ibada suke zuwa, ku ba kwa kasuwa sosai sai dai noma. Mutanen Madina su ma suna noman dabino. Ya ce ka gaya min abin da zai ishe ka a shekara, in rinka ɗaukan nauyinka ina tura maka. Abokin karatunsa ne, sana'arsa, wannan abokin sa'ansa ne, shi yake ɗaukan nauyin Imamu Malik yana tura masa kuɗi. Lais, wanda in an jawo magana a Malikiya yanzu kaji sai an ce Maliku ko, to shi ma wannan Laisin bai gaza Imamu Malik ba a Misra. Ya ce mu Allah ya ba mu ilimi kuma muna kasuwa, amma wai yanzu aibu ne wai in an ga malamin addini yana neman kuɗi. Ƙauyanci ne da rashin wayewar ku. Malami mai kima shine wanda yake yana da'awa yana neman kuɗinsa, dan kar ya zo ya zauna ya wulaƙanta kansa irin yadda wasu malaman suka wulaƙanta kansu. Kuskuren fahimta ne, ba daidai ba ne. Na'am, aikin da'awa aiki ne mai kyau. Na'am, yana da kyau in kana da'awa mutane su rinka taimaka maka. To kana rayuwa da mutanen da ba su da kishin taimako, kana rayuwa da mutanen da in ka saka riga suna bakin ciki, kana rayuwa da mutanen da in ka canja mota sai an bincike ka, kana rayuwa da mutanen da in ka canja riga sai an bincika ina ka samu kuɗin riga saboda kawai kai malami ne. Ya za ka zauna kana bacci a gida? Ka je ka nemi gonarka ka noma mana, akwai wanda ya isa ya hana ka? Ka ware lokacin ba da ilimi daban, ka ware lokacin sana'arka daban. Da haka ɗalibai masu tasowa, ku haɗa guda biyu, ku nemi ilimin addini, ku yi da'awa, sannan ku yi sana'a. Duk wanda ya samu hanya taro da kwabo da zai rufa wa kansa asiri, ya yi sana'a ko aikin gwamnati ko noma ko kasuwanci, ya haɗa da da'awa, to wannan shine ya fi kamata, shi ya fi dacewa. Amma mutum ya zo ya zauna kawai ana kalla, yana zaune yana jiran fi sabilillahi, wallahi ba za ta kai mu ba. Kar mu yi wasa da aiki da sana'a. Duk abin da za mu buga mu nema, mu je mu yi noma ne, kasuwanci ne, sana'a ne, kiwo ne. Wallahi ko kaji ne kaga za ka samu wani guri a gidanku ka kewaye kana kiwatawa. Yanzu duba kajin gwamnatin nan, sati 3 fa sai ka yaye kaji ka sayar, wata ɗaya sai ka yaye kaji ka sayar. Duba hanyoyin sana'a. Yanzu wani tsarin noma ma da aka irin dankalin turawan nan fa, ina buhun siminti? Buhun siminti fa za ka nema kawai ka samu ƙasa mai taki ka zuba mata taki. In ka samu guda 1000 kai ta tarawa, kai ta tara, nawa nawa ne? Naira 80 ne, naira 50 ake sayarwa, mai tsada naira 100 buhun siminti ɗaya empty. Idan ka jera guda 1000 ka sa mai irin dankali a gidanka kawai, A famfon gidanka ka sa irin dankali, ka sassoka, ka sassoka, ka sa masa taki, billahi azimu buhuna za ka cire a shekara. Zai yi kamar a gona yake. Ba gane me nake nufi ba? Idan ka je gona ma, irin dankalin ba a ƙasa kake sa shi ba? To wannan buhun simintin ya isa, ƙasar buhun siminti in ka cika ta, ka zuba mata taki, kashin awaki da mai a ciki, ka shuka dankalinka, ka ci gaba da bashi ruwa, kawai ka sa shi a rana ka jira ka gani. Zai yi ganye, ya yi yaɗo, ya yi komai, ya zo ya zuba 'ya'ya a cikin wannan buhun, ya cika shi har ka ga buhun yana faffashewa. Idan lokacin girbe shi kawai yayyankewa za ka yi, kawai sai dai ka rinka zazzagewa kana cirewa. Wallahi buhuna za ka cire. Ka je ka gwada. Kifi ɗin nan da kake gani, kifi, ina manya-manyan drum ɗin nan, drum fa da kake gani, da drum fa za ka iya kiwon kifi. Yanzu filin gidanmu ba zan iya kiwon drum kifi ba? Ba zan iya haɗa kuɗi da ni da abokina mu sai drum guda biyu ba? Ruwa sai gagare mu, ko na rijiya ba sai mu ɗiba ba? Idan ka ɗebi ruwa ka zuba, ko na rijiya ko wani abu, ka ɗan sa mai ɗan chemical kana zuba kifin nan abinci, yana ci, yana tsalle, yana ci. Duk inda ya wata ɗaya, wata 2, za ga ya zama surƙuma surƙuma. Yanzu kilon kifi ɗaya sai a ce ma 2,000, 1,700. Kifi ɗaya sai ya kilo 2. Malam, bai ishe ka cefane ba? To malam, ka ji ma 4,000 ne. Ka ji masu cinsa. Mu da yake ba cinsa muke wani, ban ma san kuɗin ba. To wai yayi maza ya waske, ya ce masu kiwonsa dai. 4,000 kilon kifi ɗaya. Ƙwaya biyu sai ya baka wannan. Na je Naija, na samu wani mutum mai dabara, ya nuna mu wani kango. Ina irin kango ɗin nan? Guri haka kango, me kuke cewa kango ne haka? Kango kawai inda ba komai ya kewaye shi. Kawai sai ya sa katti suka tona masa rami. Sai ya samo famfo da irin borehole ɗin nan, sai ya jona kan famfo. Ina irin leda ɗin nan, leda ta tamfol, sai ya shimfiɗe ta, ta yadda ƙasar ba za ta rinka shanye ruwan ba. Ya shimfiɗe, sai ya ɗebo taɓo, kuna da taɓo a kalari, a karali. Ya ɗebo taɓo sai ya zuba, sai ya saki ruwa ya cika, kawai sai ya ɗebo kifi ya zuba. Kifin sai ya ci taɓon, sai yana zuba mai abinci. Ya ce wallahi malam, duk shekara miliyoyi nake cirewa a nan. Ya ce har zakka nake a nan. Duka duka da na duba kangon, wallahi tallahi malam, bai fi masallacin nan ba, can ɗaya, can ɗaya, can ɗaya. Ya ce nan akwai kifi 2,000 a ciki, nan akwai 3,000 a ciki, nan akwai kifi 5,000. Ya ce wannan kifin ba ma wanda ya isa ya saye shi, sai dai daga Abuja ake aikowa, sai manyan mutane, don na ƙasar waje ne. Wannan kifin 'yan China kaɗai suke cinsa. Ya ce gani a ƙauyenmu, ba buƙatar wutar lantarki, ba buƙatar NEPA, ba buƙatar komai. Na ce me kake masa? Ya ce wallahi ruwa kawai nake zubawa da wannan taɓo, sai in nemo abincin kifi ina watsa masa. Ya ce in suka ƙoshi ma lokacin a yini bai fi ka samu sau ɗaya sau biyu ba. Ya ce kuma koyaushe za su yi, za su daɗe. Ya ce mota mota ake zuwa ana loda ina sayarwa. Malam, akwai hanyoyin neman kuɗi, kawai Allah ya jarabe mu da shawara ma ba ma samu mu yi. Yanzu bari in gaya muku, a garin nan kaɗai in kana so kai sana'a, kowa ya san tsadan nama ko? To ka yi sana'ar kifi mana. Drum drum za ka samu, irin farin drum ɗin nan na chemical. Ka saka guda biyar a gidanka. Ka je ka siyo irin kifin ka zuba. Ka jira shi wata 3. Ka manta ma ka saka. Wallahi gida gida mata za su rinka aikowa cewa za a yi biki, za a sai kifi. Wani za a ɗan yi mai miya, za a sai kifi. Ka samu sana'a. Yaranka za ka sa su a kai, ka ci, ka shayar, ka biya kuɗin makaranta, ka biya kuɗin ɗinkin sallah, ka biya kuɗin, wallahi ba sai ka je ofishin gwamnati ba. Kaji da kake gani, kaza kaza ɗin nan, za ka je kasuwar ƙauye ka samu wani kango ƙato ka musu rumfa. In ka je ka siyo guda 20, 30, zubar da su. A gida za a rinka zuwa ana sallama ana ce muna son zakara ɗaya, 5,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000. Me ka rasa? To ba ma yi. Amma mun iya zaman bakin titi. Mun iya zare wuƙa mu soka wani. Ba abin da yake baƙanta min rai a garin nan irin in ji yara suna ɗaukan makami suna sukan junansu. Ban ga dalili ba. Yanzu ga kwari muna da shi. Duk gonakinmu na jikin kwarin nan gaba ɗaya ba mu amfanuwa da shi. Wannan kwarin ruwa bai da nisa. Za mu iya tonar rijiya, borehole borehole na zamani. Kawai da hannu za a tona maka. Inji kawai za ka saya, ɗan janareto, ka jona masa pipe kawai. A saman kwarin kawai za ka zo ka yi noman rani, ka noma yalo, ka noma abin nan tattasai, ka noma tumatir, ka noma masara, ka noma alkama, ka noma ke. Yanzu duk gonakinmu da suke bakin kwarin nan gaba ɗaya ba mu amfanuwa da su.
Ni da nake gaya muku, wallahi ina noman rani yanzun nan da kuke gani, wallahi ina koma Kano ina, amma ba zai riƙe ni ba. Zan tsaya ne dan ni malam ne mai wa'azi kawai dogara ina jiran sadaka? A'a wallahi. Yanzu haka zan je in noma, zan je in shuka gona ta da wallahi, wallahi tallahi ba sai kanta kaza za ta ɗauki shinkafar in na shuka ta. Sai na yi kafin damana zan shuka shinkafar da kafin damana ta sauka zan yanke ta. Ana zuba ruwan damana zan share ta, in kawo tractor ta murje min, in daɗa dasa wata. Noma uku nake a gona ta wallahi. Ni da kake gani na a banza banza ɗin nan da kake gani na haka. Allah kuwa, saboda na auna na gano, kaga ƙasar nan idan baka tashi ka nema ba, zaka wulaƙanta. In kana da abinci a gidanka, ka huta. Zan iya noma masarar da zan ci insha Allahu. In Allah ya so da ban yi tsufan da gajiyar da ba zan iya noma masarar da zan ciyar da 'ya'yana ba Allah. A yanzu haka wallahi tallahi ina da masarar da na noma da kaina. Tana nan na rufe ta, na yi kiraf, ina jiran ta ɗaga ta yi sama in kai ta kasuwa. Ana ta addu'a Allah ya saukar da kayan abinci, muna cewa amin dai, to ya dai za a yi? Wallahi tallahi. Amma ai na huta. Yanzu kuɗin da na kashe na noma masarar, na manta na kashe su. Ina da shinkafa ta ta bara, ina nan na yi likimo, ina jiran sai ta yi daraja in sai da ita, in soke kuɗina, in daɗa zuba wata a gona. Bai fi min ba? Ya fi. Ka gani malaminka ne, ka gani ma ina yi, to kai ma ka je ka yi. Allah ya mana afuwa, Allah ka yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Bari mu dakata a nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akarmakallah, muna addu'a ta alkhairi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya saka a mizani na lada. Wannan karantarwa da kai mana ba wai matasa kawai ba, kana ta matasa, matasa, matasa. To har mu dattawa mun shiga. Domin ni yanzu hakan nan magana da ke gaya maka, kana cewa ka dasa shinkafa, ka dasa kaza, ka dasa kaza, ka dasa kaza. Na yi nisa malam. Yanzu haka ina da hekta ya kai 2. Na kewaye ta da waya, na tona borehole. A yanzu magana nake gaya maka nan mun dasa shambo zai kai kusan fiye da rabin hekta. Kuma tsakanin gwanda da mangoro da gwaiba da kashu da lemon zaƙi, lemon tsami na da ya fi gindi 1000. So kaga ba maganan wai matasa ba, ni da na tsufa yanzu, alhamdulillah, masha Allahu. Yanzu 'ya'yanmu suna ɗaukar nauyinmu, Allah musu albarka, suna iya ƙoƙarinsu. Abu da yawa suna yi mana, amma na lura akwai abun da ba za su iya bin ba. Idan ban tashi na nema ba, to zan wulaƙanta kuma zan tozarta. Kuna ganin mu kamar 'yan siyasa, ni da ne da siyasa. Tuntuni na ce na haƙura da harkar siyasa. Saboda da zaran ka tsufa baka da amfani, ba su da buƙatan ka. Sun fi son matashi mai ƙarfi wanda zai je ya suka ya sara. Kai in ka zo da farin gemunka da rigarka baka da amfani a gunsu, ba abin da za ka yi musu. Saboda haka in ka lura duk wani dattijo irina da yake bin 'yan siyasa wahala suke bashi. Ba sa bashi muhimmanci, ba su damu da shi ba. To da na auna na yi wa kaina lissafi, ai kun ga da ina shiga mota ina yawo ina yanga ko? Ina take? Ai kun ga baka ganin ta. Ita na sayar ne can, mota biyu na sayar. Motoci guda biyu na sayar, na je na inganta gurin. Yanzu agu uku ne gurin zamana a duniya. Ni ba da temple. Daga gidana sai masallaci sai lambuna. Saboda ko ina so ko bana so shekarun mutuwa sun kama ni. Saboda haka maganan abin da zai shine in gyara lahira ta, in nemi rufin asiri a duniya. Yanda zan ci in sha cikin sauƙi. Malam da yake maganan kifin nan, ni na fi shekara 20 na kiwon kifi. Na fi shekara 20 da zuwa nake in ɗauki haya a kwadan na rami. Yanzu Allah ya bani guri nawa. Yanzu a gona ta na ware guri uku. Akwai gurin kiwon kifi, akwai gurin kiwon awakin da malam ya maganan nan, akwai gurin kiwon kaji namu na gida da agwagi namu na gida, sannan akwai kuma gurin shuke-shuke da dashe-dashe. Na kammala komai, yanzu nake abin ban fara cin ribarsa sosai ba, amma insha Allahu na sani daga nan zuwa shekara 1, 2, wallahi motocin za su dawo in Allah ya so. Amma yanzu na yarda na sha wahala saboda in nema kaina sauƙin gaba. So ina faɗa muku wannan ba wai ina gaya muku in burge ku ne, no. Ku matasa kuka fi cancanta ku yi wannan, saboda ku ke da nauyi a kanku. Kai kake da buƙatan mata, kai kake da buƙatan gida, Kake buƙatar mota, kake buƙatar mashin, kake buƙatar ka je Makka, abun da kake buƙata yayi yawa kuma baka da sana'a. To kaga ashe dole kai kam ka tashi ka nema. Ni fa duk wannan ina da su, duk wanda na riga maka nan ina da su, ina da ƴaƴa, jikoki, mata, mota, duk ba wanda ban yi ba. Amma na tashi na tsaya da ƙafana, ina ta ƙoƙarin in ga cewa na rufa kaina asiri, kan na je gidan wani ɗan siyasa na wulaƙanta, kan na je wajen wani in roƙa in tozarta. To kai matashi ka fi cancanta da ka tsaya kan ƙafarka, domin mu iyayenka muna jiranka, muna nan muna jiranka, ka yi mana sutura yadda muka yi maka, ka ciyar da mu yadda muka ciyar da kai, ka biya mana buƙatunmu yadda muka biya ma buƙata. Mun kashe ma kuɗi, ka yi karatu, ka yi kaza. Yanzu ga wannan ka gan shi alaramma ne, kuma yana university yanzu haka, ajinsa biyu zai shiga. Ai na masa ɗawainiya, ina jiransa. Don bai nemi sana'a ba fa, ya zai yi? Saboda haka mun muku ɗawainiya, muna jiran ku, dole ku ne ku zo ku ɗauki nauyin mu. To in baka nemi sana'a ba, za ka ɗauki nauyin mu? Har yanzu kana zuwa ina kwasa ma tuwo kana ci a gidana, to yaushe za ka taimake ni? Sai na mutu? So, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muna godiya babban yaya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan faɗakarwa shi ma wani wa'azi ne mai zaman kanshi. Allah ta'ala ya ba mu ikon faɗaka, mu tashi, mu dage,